Hayaƙin korar aljani, hayaƙin karya sihiri, hayaƙin da ya shafi kambun baka da abin da ya shafi na tsarin jiki da yardar Allah. Wannan ingantaccen hayaƙi yana da kyau ko lafiyar ka ƙalau ka yi shi domin ka ƙara samun dafa'i a jikinka da yardar Allah. In dai kuka yi abin da muka faɗa, za ku ji daɗi kuma sai kun yi mana addu'a. Wannan abubuwa da za ku nema gashi kamar haka. Na farko, ka nemi ganyen magarya. Na biyu, ka nemi tagargaje. Na uku, ka nemi garin habbatus sauda. Ganyen magarya, tagargaje, garin habbatus sauda, ka haɗe su guri ɗaya, ka dake su, ka haɗe su guri ɗaya, ka raba su biyu. Rabin ka zuba a ruwa, ka ɗauki ruwan ka kafa kai, ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7, Amanar Rasulu ƙafa 7, Laƙar Ja'akum ƙafa 7, Ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa 7, Ƙul a'udhu bi rabbin nasu ƙafa 7, Ƙul huwallahu ƙafa 7, Fatiya ƙafa 7. Ka karanta a wannan ruwan, ka tofa ko ka hura, ka sha, ka shafe jikinka. Ka nemi wannan hayaƙi, ka nemi wannan rabin, ka zuba shi a cikin garwashi, ka turare jikinka ko so ɗaya ne a rana. Ka yi tsawon sati 3 ko sati 2 kana wannan kullum. In Allah ya yadda, da za ka yi wannan abin da muka faɗa, sai ka ji kamar ana kwankwance ka, sai ka ƙara jin ƙarfi da kuzari a jikinka da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.